Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kasancewan yau Juma'a kuma ranar farko a watan Zulhijja na wannan shekara, wanda yake nufin cewa ranar farko cikin kwanakin nan masu daraja, kwanakin nan masu falala, kwanaki da ayyukan lada suka fi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine ake cewa ashiru Zulhijja. Kwanaki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu, saboda haka sai muka zaɓi wayannan kwanaki tunatarwa akan yawaita ibada cikin wayannan kwanaki ya zama shine wato taken huɗubar mu a yau ɗin nan. Kwanaki ne da Allah ya nuna mana girman wayannan kwanaki har Allah ya rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashir. Bisa ga haka muka kwaɗaitar da al'umma bisa ga hadisin Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kwanakin da yawaita aikin ibada a cikin su ko kuma ayyukan ibada, ayyukan alkhairi suka fi soyuwa ga Allah a cikin su kamar wayannan kwanaki guda 10 wanda yake farawa daga yau ɗin nan kenan. Saboda haka muka yi amfani da wannan dama na kwaɗaitar da al'umma su yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana abun a buɗe, bai iyakance cewa sai irin aikin ibada da ibada kaza ba, sai bar abun a buɗe wanda ya ba da daman cewa kowa duk abin da ya sani na aikin alkhairi da ya san Allah na son wannan aikin, da ya san shari'a ta kwaɗaitar a yi wannan aikin, to ya zabura da yi. Kowa irin damar da yake da shi la'alla ya bambanta da ɗan uwansa. Amma daga cikin manyan ayyuka da za mu kwaɗaitar a yi a cikin wayannan kwanaki, na farko kula da sallan farilla, tunda duk abin da mutum yake yi na aikin alkhairi da yake so ya samu kusanci ga Allah, to babu aikin da ya fi kusantar da mutum ga Allah kamar aikin da Allah ya farlanta masa. Saboda haka muka ƙarfafa mutane akan kula da abin nan sallah, musamman ga maza a cikin jam'i. Saboda haka mutum ya dage ya ga cewa lallai cikin wannan kwanaki ya in zai iya ma ya ce ba zai rasa jam'i ba ko da guda sau ɗaya ne, kuma sai ga Allah ta'ala ya taimake shi bisa ga wannan ƙudurin. Sannan kuma salloli na nafila, mutum ya dage da yin su raka'a biyu bayan abin nan kafin asubahi, huɗu bayan azahar, kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. In ka ƙirga za ga ka samu raka'a 12, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda lazimce su za a gina masa gida cikin aljanna. Daga ciki shine azumi. Idan mutum zai iya azumta wayannan kwanaki gaba ɗaya guda taran, saboda na 10 ranar idi ne ba a azumi a wannan ranar, to zai iya azumin duka kwana taran ma an kwadaitar da shi. In ba zai iya ba, ya yawaita azumi a cikin wayannan kwanaki, ka yi ƙoƙari ka ga cewa mafi yawan kwanakin ka azumce su. Daga ciki mun kwaɗaitar da cewa a yawaita yin sadaka da taimakon mabukata, musamman a cikin wannan lokaci da ake fama da ƙuncin rayuwa. To duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya taimaki wanda baya da shi. Daga cikin ayyuka shine yawaita ambaton Allah, shine a yawaita kabbarbari da la ilaha illallah da wato hailala da hamdala, bi ma'ana yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan a kowane lokaci cikin wannan kwanaki 10 ana so a yawaita yi, da safe ne, da maraice ne, kana tafiya ne, kana aiki ne, duk me kake yi ka yawaita faɗin wannan. Sannan kuma abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita addu'a cikin wayannan kwanaki, muka ce yana daga cikin abin da ya kamata a dage da yi, a yi wa kai addu'a, a yi wa ‘yan uwa da na kusa addu'a, kuma a yi wa ƙasa addu'a. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka wannan shine a taƙaicen saƙonmu a cikin wannan huɗuba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.